Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad Yusuf, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda kuka sani da Garba Kidnappers na cikin shirin Daɗin Kowa Arewa 24. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, yau muna ranar Lahadi. 'Yan uwa musulmai maza da mata, kudu da arewa, gabas da yamma, gani a cikin tashar DZ Hausa TV. To, abin da yasa na shigo tashar DZ Hausa TV domin in wasu ɗan ƙarin bayanai, kamar tambayoyin da ake ta turawa: shin Garba ɗan wanne Kano ne, ɗan wanne gari ne? So sorry, Garba ɗan wanne gari ne? To, Garba dai haifaffen ɗan Kano ne. Aka ƙara cewa a Garba shekararsa nawa a duniya? Garba shekararsa 22 a duniya. Garba ya yi firamare a Rimi City Model Primary School, sannan na yi junior secondary school a Shahuci, sannan daga dai secondary na tsaya na tsunduma harkar fim ka'in da na'in. To dai tun ina firamare ma nake harkar fim, tun ina ƙarami na ake sa ni a fim. Fim ɗin Zakka da ni a ciki, wanda Sani Danja ne da jaruman Kannywood dai gaba ɗaya, maza da mata, su Yallaɓai Ali Nuhu, su Baballe Hayatu, Abba Almustapha, Sharif Momo da dai sauransu. Aka ce Garba a cikin fim ɗin Daɗin Kowa aka fara ganin Garba. No, gaskiya na yi fina-finan da ne, gaskiya ba zan iya cewa ga adadinsu ba. Na yi fim sosai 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 sosai, don ni karan kaina gaskiya ba zan iya cewa ga iya adadin fina-finan da ne ba, ko kuma ga iya adadin waƙoƙin da na. Gaskiya ni karan kaina ba zan ce ga adadi ba, saboda na yi, na kuma na ƙara, har producing na yi da kaina, na fidda kuɗi na, na yi fim na wani karan kaina. Yawwa, aka ce a Garba wai mawaƙi ne. Gaskiya Garba ba na waƙa, ba na waƙa, ban taɓa waƙa ba, sai dai kawai an yi waƙar a bani na hau kanta da zummar bidiyo. An ce Garba a cikin shirin Daɗin Kowa aka fara gani. No, gaskiya na kai shekara ɗai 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 har 10 a wannan masana'anta ta Kannywood. Aka ce wai akwai dangantaka tsakanin Garba da Janare na shirin Daɗin Kowa. Gaskiya abokina ne dai tun ba yanzu ba, mun daɗe tare da shi, sai kuma Allah ya haɗa mu a shirin Daɗin Kowa, muka fito a role ɗaya, Kidnappers. Aka ce wai Bature na cikin shirin Daɗin Kowa wai ƙanin baban Garba ne. No, gaskiya ba ƙanin babana ba ne ba, kawai Allah ya haɗa mu shi ma a wajen aiki. Wannan me yake da suna, Bature abokin aiki na ne. To, wayannan tambayoyi kamar yadda na amsa su, an turo su ne a tashar DZ Hausa TV, shine aka nemi dan Allah in zo in bada amsoshin. Gani da kaina, ni ne Garba Kidnappers a cikin shirin Daɗin Kowa. Dan Allah masoya a daina in an gan mu a dinga kwashe 'ya'ya a ce wai ba zan taɓa manta ba, a Lagos ne na je zan hau mota luxurious, sai wata mata babban magidanciya ta zo take ce min, "To, mu ma Kano za mu je, dan Allah kar ka kira su Bature." Shine aka kwashe da dariya. Na ce, "Hajjaji mutum maka ai wasa ne." Na je asibitin Murtala, aka duka cewa bari mu kwashe 'ya'yan mutum daga Garba ya zo, kar ya kira su Bature. To dai kawai dai acting ne, da Allah ya haƙuri masoya, muna tare da ku ala kulli halin. Na gode sosai. Daga naku Garba wanda aka fi sani, daga naku Ahmad DZ wanda aka fi sani da Garba Kidnappers a cikin shirin Daɗin Kowa. Muna nan za a ci gaba da kallon shirin Daɗin Kowa, an ɗan tafi hutu ne, nan da ɗan lokaci kaɗan za a ci gaba da kallon wannan shiri insha Allah. To mun gode sosai, ku ci gaba da kallon mu ala kulli halin masoyan mu, a taya mu da addu'a. Mun gode sosai, Allah ya ƙara kare mu, ya taimake mu akan dukkan abin da muka sa a gaba, ya haɗa mu da masoyan mu na alkhairi. To na gode, na gode, na gode, na gode. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV, ku kalla, bacin kun kalla in an ɗora bidiyo, sannan ku danna mana subscribe domin kallon shirye-shiryenmu. Mun gode masoya, Allah ya bar su da ƙauna. Sannan zan muku albishir da wani shahararren fim ɗina mai suna Hatsabibiyar Mace. Hatsabibiyar Mace yana nan dab da za a fara sakinsa a wannan tashar mai albarka. To na gode sosai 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 masoya, ana tare.
Ana tare. Sannan Raliya ma tana gaishe ku, ita ma ta ce ana tare. Raliya daɗin kowa ba.
Ba zan gaji ba.
Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin kallon fina-finanmu na Hausa, waƙoƙin Hausa da sauran abubuwa. Mun gode, ana tare.
Ba zan gaji ba.